لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Tsaya hakan, an ci babu lokaci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. Allah cikin ikon sa yau ga mu mun zo wannan gari na Gantamau domin gabatar da wannan da'awa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya karɓa mana, ƙarƙashin jagorancin uwayenmu, shugaban majalisar malamai da ainihin wato sauran uwayenmu malamai da suke tare da shi. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya karɓi wannan aiki da ake yi, Allah ya sa a mizani na hasanat, da su kansu runduna ta 'yan agaji da dukkan waɗanda suka halarto a nan. Allah Ubangiji ya sa mai wannan aiki don sa, mu bari don sa. Allah ya sa mu cika da imani. Alaramma, an ce mu tafi kai tsaye. To tunda an ce mu tafi kai tsaye, circular, umarni daga can sama wurin shugabanni. Ka diba mana Qur'ani, sura ta 4, aya ta 87, Suratul Nisa'i. Mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce? Allahu.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. ومن أصدق من الله قيلا.
Alaramma, Allah ya saka da alkhairi. A wannan aya sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu. Wannan sunan ba wani wanda adda shi sai Allah shi kadai. Ba wani mai ansa sunan wannan suna in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba shi kadai. Shi yasa da kahuri da musulmi da ahli sunna da dan bid'a, kowa ya yarda Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Duk wanda wani abu ya taso an ka samu matsala, ga wa ake komawa? Ga Allah. Shine mahalicinmu, shine wanda ya samar da mu daga babu mu, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. Daga cikin ababen da mutum ke iya dibi ya gani, ba wani abu na halitta ƙwaya ɗaya wanda ya girman sama da ƙasa. Shi yasa su gaba ɗaya an sallama ma Allah subhanahu wa ta'ala kayansa. Tun farkon lamari wani bai taɓa da'awar cewa nashi ba ne. Allah shi adda kaya ne. Duk yadda kai yawo duniya, har yanzu baka je wata ƙasa ka ga wani gimshiki ba wanda shine yake riƙe da sama. Waye yake riƙe da sama? Mahalicin sama, Allah subhanahu wataala. To wannan Allah din shine abin bautar mu. Bai haihuwa ba, ba haihe shi ba, babu abokin tarayya a cikin bauta da shi. Da ka bauta mai, ka bauta ma wani sa, Allah bai son ibadarka ta lalace. Ya ku mutanen Gantamau, kun ji a wannan aya sai Allah ce Allahu Allah, la ilaha illahu, babu abin bauta sai shi, shi kadai. Duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba, ba gaskiya ba ne, ɓata ne, an bace. Kuma idan an ka mutu haka, an ka tafi lahira, ka rantse da Allah, duk wanda ya mutu alhali yana bautan wani Allah, ka rantse da Allah ɗan wuta ne ya mutu, babu buƙata kafara. Shi kadai ne abin bauta. Wannan kalma ta kalmar tauhidi, Annabi ya ce ma duk wanda ya zo mutuwa ya cika da wannan kalma, dakhalul janna. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalul janna. Wanda duk ya zo mutuwa yayi arzikin cikawa da wannan kalma, yana mai imani da yaqini da gasgata ta, Annabi ya ce to dan aljanna ne ya mutu. Ashe wannan kalma tana da girma. Alaramma, Annabi Musa, Qur'ani ya ba mu labari, yana munajati da Allah, yana magana da Allah, sai ce ya Allah, a bani wata kalma wadda zan riƙa ambatonka, ina ambatonka, ina tsarkake ka, ina yabonka da ita. Sai Allah ya ce ya Musa, bawana, ya Musa, ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce ya Rabbi, ai wannan kalma duk gaba ɗaya sauran annabawa, manzanni da muminai gaba ɗaya ita ce ake faɗi, a bani wata kalma wadda ba ita ba. Allah ya ce ya Musa, ka saurara, wallahi da duk abin da ke ƙasai, ƙasa wannan wadda muke birbishi, wadda muke akanta, wadda muke samanta, to har can ƙasan ƙasan ƙasa ƙasa ta bakwai, da kuma duk abin da ke tsakaninta da sama, da duk saman da duk abin da ke kan sama, daga wannan ta farko, wadda sama da mai kallo zai tara kai ya kalla, ba ita ta can sama ba. Da za ka shiga jirgi za ka ga ya ratsa ya wuce ya shiga cikinta. In ka kallo za ka kana ganin giragizai, baka kai sama ba, ita tana can, Allah adda abitai. To da ita wannan samar da waccan saman ta bakwai gaba ɗaya da duk abin da a tsakaninsu na mutane da aljannu da rana da wata da taurari da duk abin da annan da ruwa komai, Allah ce da duk za a tara su wuri guda, Allah ce in ban da ni, Ashe Allah yana ina? Eh, Allah yana ina? Allah yana sama. Domin da Allah ce ƙasa da duk abin da ke ciki, sai bai kawo kalmar, sai bai ce in ban da ni ba. Amma da ya zo magana sama, sai Allah ce in ban da ni. Allah ce da duk za a haɗe su wuri guda, a sanya su a sikeli, a ɗauko la ilaha illallah a sanya ta a sikeli, Allah ya ce wallahi da la ilaha illallah ta rinjaye duniya da duk abin da a cikin duniya nauyi. Wannan kalma tana da girma, wannan kalma tana da tsada, wannan kalma ita ce abin alfahari, abin murna, abin jin daɗi, ita ce babban ni'ima da Allah ya muna. Allah, muna gode maka da kai mu musulmai. Allah ka sa mu mutu muna cikin musulunci. Jama'a, duk wanda bai samu wannan tauhidi ba, duk wanda bai bauta wa Allah shi kadai ba, duk abin da ya samu duniya kada ya baka shawa. Wallahi shine wanda ya hasara, irin hasaran nan kuma dawwaman malalata ta hasara wanda babu magana a gyara ta, ya zama hasararre da'iman inda ya mutu babu imani a zuciya ta. Saboda haka ya ku mutanen Gantamau, Allah shi kadai ake bauta ma. Duk abin da ya same ku, ku yi imani Allah ne ya kaddara wannan abin zai same ku, kuma wallahi sai ya same ku. Noma, ana ganin an yi hasara, abinci ya waɗe, kakka ce a wasu na son ka yi maka, a wallahi Allah ne ya jarabce ka. Ai can kayi ta ce riba. Yanzu manoma duk inda ka bi kuka suka yi, wayyo wala'i, wayyo hasara. Wa duk shekarun da suka aje abinci suna cin kazamar riba, ba a yi hamdala ba mai, amma yanzu jarabawa ta to kuma aza kuka mista ba a hankuri. Wani bai iya cutar da kai, wani bai iya amfanar da kai. Idan ka samu, Allah ne ya baka. In baka samu ba, Allah ya hana maka. Wallahi idan Allah bai baka ba, ko ubanka ka rabu bai baka, mahaifinka in shi yake rabo, ya Allah ya baka ba, wallahi ba zai baka ba. Annabi Musa ya ce ma Annabi Adam, Annabi Adam, ya kaci itaciya wacce Allah ya hane ka? Gashi yanzu duk an mai da mutane duniya ana wahala, yaya an kai haka? Ya ce, ya Musa, ya za ka zarge ni akan kaddara Allah a kaina? Allah ya kaddara zai halicce ni, ya kaddara zai sanya ni aljanna, zai sanya ni sharaɗi kada in ci itaciya, kuma zan ci itaciya. Ya kaddara idan na ci itaciya za a fita da ni a aljanna. To don me za ka zarge ni akan kaddara Allah a kaina? Ya ce, ya Musa, ka yi haƙuri, wallahi wannan lamarin kaddara ce ta Allah, ba zan tsallake ta ba. To duk haka wannan rayuwar tamu take. Saboda haka kada matsala ta sa ka je wurin wani Allah, mallamin cibbo ko boka ko bokanya, neman wani abu na duniya. Duk abin da kake so, wallahi tashi ka faɗa ma Allah, in ya gara masa ya baka. Duk abin da ya same ka yau, mutumin yau da zai yi ne yana ciwo, ya kwana yana ciwo, kwana 2, a je asibiti, a je kemis, bai ji sauƙi ba, sai a ce ana ganin jiwata sun je shi, sai a fara biyar gidajen mallaman tsibu da bokaye. Wai ne yanzu ana ganin wannan abin ba Allah ne ya jarabce shi da cuta ba. Yanzu matsala biyu ake ciki, ga zafin cuta, kuma ga zafin an rasa imani, an ɗauke wannan imanin, ba a yadda Allah ka yi ba. Ya ku mutanen Gantama, duk abin da ya same ku, Allah. Wane ne Allah? Abin bauta wanda shi muke bautawa bisa cancanta. Duk wanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, wallahi bai cancanci a bauta masa ba. Shi kadai ne abin bauta bil haqqi, da gaskiya. Duk wanda ya bauta ma wani wanda ba shi ba, ya hasara, ya tabe. Yasa wannan kalma, alaramma, ta la ilaha illallah, a Qur'ani sai Allah ya ta maimaita ta. Kadiba muna a Suratul Baqara, Allah subhanahu ta'ala ya sake maimaita wannan kalma, sura ta 2, aya ta 150, aya ta 255. Mai Allah ya ce?
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
To ga ya taso, amma akwai dan saura mala amma ya karanta mana ayoyin nan guda biyu. Karanta mana Ali Imran aya ta 2, mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا هو الحي القيوم.
Aya ta 18, mai Allah ya ce? Shahidallahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو وأولو العلم والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
To ga ta ƙarshe, suratul An'am, sura ta 6, aya ta 102, ya Allah ya ce? Zalikumullahu rabbukum.
ذلكم الله ربكم له الملك. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو فأن
Ko alama akwai gyara, amma lokaci ya wurin mutsaya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ramma, Allah ya biya ka da aljanna. Karatun nan shi ne akwai daɗi. Allah ubangiji sa wannan kalma ta kasance ƙarshen abin da za mu faɗa a rayuwar mu ta duniya. Allah ka sa mu cika da wannan kalma. Wannan aiki da muke, Allah ka an san mana shi. Allah ka an san mana wannan aiki. Muna ta gangarowa gantamo gantamo, ana cewa ku ƙara ba gaba gaba, ku ƙara ba gaba. Malam Hamisu ya ce, malam, ba wani babban bala'i da mutum ke iyawa ya zama wa'azin nan babu ikhlasi, ka sha sanyin banza, ka yi tahiyyar banza. Allah mun tuba, ka yahe muna. Allah ka anshi wannan aiki ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah. Ah, oh, tana wallahi haka. Ah, okay, ga nasu.
Bayan haka, ana tunatar da yan uwa musulmi akwai memory da ake sayarwa na wa'azozi da tafsirai na manya-manyan malamai na sunna, wanda duk yake buƙata idan ya samu yan media, insha Allah ana samun sa. Sannan kuma ku sani cewa wannan wa'azin da baki ɗaya duniya yanzu duk inda aka kama wannan Jibwis Sokoto, to ana ganin mu a cikin talabishin, ana gabatarwa, ko Manara TV Sokoto ana ganin mu ga munan, ko Alhuda TV, duk ana ganin mu insha Allah. Allah subhanahu wataala ya taimaka. Wannan ya nuna mana aikin da 'yan midiya suke yi ba ƙaramin aiki ba ne. Duniyar ta komo a tafin hannunmu. Allah ya sa mu dace. Ba tare da bata lokaci ba, insha Allah za mu kirawo Madugu uban tafiya.